Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan wuni lafiya. Ibrahim Ka-Almasih Garba ne tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yammacin yau Juma'a 29 ga watan Disamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba Makeri da kanin labarai.
To Ibrahim, ana sa ran isar wata tawagar manyan jami'an Hamas a Alkahira a yau Juma'a, inda za su ba da haɗin gwiwa ga shawarar Misira ta zaman lafiya domin kawo ƙarshen yaki tsakanin Hamas da Isra'ila. Rasha ta kaddamar da jerin hare-haren makamai masu linzami kan garuruwa na Ukraine a yau Juma'a, inda ta kashe akalla mutane 13 kana ta jikata wasu 18. An tsige wasu shugabanni uku na wani kamfanin jirage da tsaron sama na ƙasar China daga cikin manyan 'yan siyasa masu ba da shawara ga jam'iyyar kwaminisancin ƙasar.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji ci gaban bitar da muke yi na wasu daga cikin manyan al'amuran da suka faru a shekara ta 2023 mai shuɗewa daga sassa daban-daban, inda yau za mu kaɗa Jamhuriyar Nijar.
Allah sa haka shine mafi alheri a cikin al'umma gaba ɗaya. Cutar da ake wa ƙasa da abubuwan da ake munana, muna fatan su za a zo a gyara komi, mu samu sabon lumfashi.
Za kuma a ji kashi na ƙarshe na wata hira kan makomar hukumar kwastam ta Najeriya. Kamar kowane yammacin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa, inda yau shirin zai kammala bitar manyan al'amuran da suka faru a shekara mai shuɗewa. Sannan za a ji wasu daga cikin ra'ayoyin da masu sauraro kan turo mana. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun wato labarai kashin farko, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Ana sa ran isar wata tawagar manyan jami'an Hamas a Alkahira a yau Juma'a, inda za su ba da haɗin kai ga shawarar Misira ta zaman lafiya domin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ila. Shirin zaman lafiyar na Misira mai mataki uku ya kira ga sakin mutane da Hamas ta yi garkuwa da su tun ranar 7 ga watan Oktoba, lokacin da Hamas ɗin ta kai hari akan Isra'ila, da kuma sakin fursunonin Falasɗinawa da ke hannun Isra'ila. Kana a tsagaita wuta da zai kawo ƙarshen yaƙin da kuma kafa gwamnatin Falasɗinawa ta masana da za su tafiyar da ƙasar. Hamas da ƙungiyar jihadin Isra'ila, wato jihadin Islama, sun samu kudirin zaman lafiyan tun makon da ya gabata, a cewar rahotanni. Ita ma ƙungiyar jihadin Islaman tana yaƙi ne da Isra'ila. Sai dai sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai farmaki ta sama da ƙasa don auna Hamas a arewa da tsakiya da kuma kudancin Gaza a yau Juma'a. Mazauna unguwannin Nusrat da Magazi sun ce unguwannin sun sha ruwan bama-bamai a tsakiyar Gaza, inda 'yan gudun hijira suke zaune. An kuma tafka kazamin fada a sansanin 'yan gudun hijiran Abreji. Rasha ta kaddamar da jerin hare-haren makamai masu linzami a kan garuruwan Ukraine a yau Juma'a, inda ta kashe akalla mutane 13 ta kuma jikata 18, a cewar jami'an Ukraine. Sai dai hukumomi sun ce adadin waɗanda suka mutun ka iya karuwa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya wallafa a shafinsa na dandalin X da aka sani a baya da Twitter, yana mai cewa yau Rasha kusan ta yi amfani da dukkanin nau'ukan makamanta masu linzami da jirage marasa matuka da sauran muggan makamai. Ta harba makami mai linzami kimanin 110 a kan Ukraine, kana galibi an harba su ne ta ƙasa. Zelensky ya ce wani asibitin masu juna biyu na cikin wurare da hare-haren Rashan suka auna. Saura kuma sun auna gine-ginen makarantu da manyan kasuwannin zamani, gine-ginen benayen zaman jama'a da wasu gidaje na masu zaman kansu. Garuruwan da Rasha ta taba, a cewar saƙon Zelensky, sun hada ne da Kiev da Lviv da Odessa da Dnipro da Kharkiv da kuma Zaporizhia.
To, an jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Jamhuriyar Nijar, inda za a ji bitar wasu daga cikin manyan al'amuran da suka faru a ƙasar A ci gaba da bitar da muke kawo muku na al'amuran shekara mai shuɗewa daga wurare da kuma sassa daban-daban. Sule Barma, gare ka.
Juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023 na kan gaba a jerin muhimman abubuwan da suka wakana a Nijar a tsawon shekarar da ta gabata, musamman kasancewar abin ya faru ne cikin wani yanayin bazata, wato a daidai lokacin da ƙasar ke shan yabo daga ƙasashen duniya sakamakon lura da alamomin ɗorewar demokuraɗiyya. Sahanin Muhammadu ɗaya ne daga cikin na hannun daman hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum.
Alƙalmai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewa da Nijar a wannan shekara 2024 za ta samu karuwa tattalin arzikin ƙasa. To amma a sha.
Kwamandan rundunar dogarawan fadar shugaban kasa Janar Abdulrahman Tchiani ne ya jagoranci juyin mulkin kafin daga bisani ya samu haɗin kan shugabannin rundunar mayaƙan ƙasar ta Nijar, inda suka kafa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Alhaji Salisu Amadu na daga cikin 'yan farar hular da suka yi na'am da juyin mulkin.
Allah sa haka shine mafi alheri a cikin al'umma gaba ɗaya. Cutar da ake wa ƙasa da abubuwan da ake munana, muna fatan su za a zo a gyara komi, mu samu sabon lumfashi.
Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka mambobin sai da yawo da UEMOA sun kira taron gaugawa a ranar 30 ga watan Yuli a Abuja, wanda a ƙarshen sa suka yi Allah wadai da juyin mulkin. Sannan suka ƙaƙaba wa Nijar jerin takunkumi, ciki har da rufe iyakoki da katse wutar lantarki da kamuwar kuɗaɗe da kadarorin ƙasar a bankin bankuna na yawo. Sannan suka buƙaci a mayar da shugaba Bazoum kan kujerarsa ko kuma ECOWAS da ya amfani da ƙarfin soja. Lamarin da ya haddasa takun saƙa tsakanin ƙungiyar da sojojin juyin mulkin na Nijar, wanda har ma ya shafi hulɗa da manyan ƙasashen duniya. Masani akan harkokin diflomasiyya Mustapha Abdullahi ya yi sharhi kan wannan dambarwa.
Niger ta yi tasiri sosai a wajen diplomasiya, musamman ma'amala tsakanin Niger da Faransa, Niger da European Union, koko da ƙasar Amurka da wasu ƙasashe ma daban.
A sanarwar farko da suka bayar, sojojin sun ayyana matsalolin tsaro a sahun gaban dalilan kifar da gwamnati. To ko an sami sauyi a wannan fanni watanni 5 bayan da soja suka ƙwace madafun ikon ƙasa? Abdurrahman Alkasim mai sharhi ne kan lamuran tsaro.
Tabbas 'yan satuttuka na farko an ga 'yan wahalhalu da aka sha, a riƙa samun kai hare-hare nan da can, kuma duk da ke daga baya an ga inda abubuwan suka koma suka ɗimke, sabon fasali na kare ƙasa ya bayyana wanda su sojojin suke zuwa suna kai hari, kai hamma suna kai ɗauki. To kaga wannan wani ci gaba ne.
Ɗarewar sojojin CNSP a kan karaga ta ba da damar korar jakadan Faransa, haka kuma aka tilasta mata kwashe sojojin da ta girke a Nijar shekara da shekaru da sunan yaƙi da ta'addanci, yayin da aka kori jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda dangantaka ta yi tsami a tsakanin ƙasar da makwabta, matsalar da ƙwararru ke ganin wajibi ne hukumomin mulkin soja su gaggauta magancewa.
Ya kamata a samu ƙwararri na diplomasiya wanda za su ba gwamnati shawara na yadda za a yi a samu a ciwo kan wannan matsala. Kan ECOWAS, kan Niger, kan ko African Union, ya kamata kowa ya kawo nashi gudunmuwa. Bata kamata ba a tsaya position guda. Kaka wannan jikadodi da aka kora a ce duka sun dawo, kasan ba kyau ƙasa a ce ta kamarin suna. Don ƙarin soji shi kaɗai bai isa ba, dole ne sai an gama da diplomasiya.
Haka shi ma mai fashin baki kan sha'anin tsaro ke da irin wannan tunani, saboda haka ya shawarci hukumomin mulkin soja su bi dukkan hanyoyin da za su taimaka Nijar ta fita daga halin kadaicin da ta tsinci kanta ciki.
Ko kana da kyawu ka kara da wanka, in aka janye wa'annan takunkuma wasu abubuwa ne masu muhimmanci, kuma za a sake ganin wani sabon ci gaba bisa maganar tsaro da ma tattalin arziki da sauransu. Kuma ita ce magana ta shirya taruka na ƙasa na al'umma wanda ya kamata su ba da fasalin da ita gwamnati riƙon ƙwarya za ta ɗauka, saboda wasu abubuwa ne na siyasa kuma wanda za su taimakawa bisa kwantar da hankalin al'umma, su ga an kama turba ta maido ƙasa bisa hanyar demokuraɗiyya kuma da alaƙar ƙasa da sauran ƙasashen duniya.
Ɗaukan matakan yaƙi da tsadar rayuwar da ta samo tushe daga takunkumin yawo wani ɓangare ne na abubuwan da 'yan ƙasa ke fatan majalisar CNSP ta baiwa kulawar musamman a shekarar nan ta 2024.
Ba idan sauran bukatun da suka shafi ci gaban al'umma, wacce yake jiran ganin yaƙi da cin hanci ya kankama. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To, a gaida Suleiman. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Baba Makeri da ci gaban labaran duniya.
An tsige wasu shugabanni uku a wani kamfanin jiragen sama da na tsaro na ƙasar China cikin manyan 'yan siyasa masu ba da shawara a jam'iyyar kwaminisancin ƙasar, yayin da Beijing take ƙoƙarin yin waje da wasu manyan mutane daga harkoki masu alaka da sojan China, in ji kamfanin dillancin labarai na Xinhua a jiya Alhamis. Tsige mutanen daga harkokin soja wani ɓangare ne na yunkurin shugaban China Xi Jinping na yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda ya kai ga tsike manyan kwamandojin soja daga mukamansu da kuma fuskantar binciken cin hanci da rashawa. Sai dai masana na kallon wannan yaƙi da cin hanci da rashawa a matsayin wata hanya da shi ke bi wurin yin waje da abokan adawa da yake kallon su a matsayin barazana ga mulkinsu. Masu sharhin sun ce jerin tsigewar na baya-bayan nan ya nuna akwai gagarumin cin hanci da rashawa a sashen tsaron China, kuma hakan ka iya shafan ƙarfin sojan China da na wurin yin yaƙi.
A gaida Baba Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Kamar yadda ba a rasa sani ba, kwanan nan babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwastam ta Najeriya, Alhaji Abdullahi Aliyu Mai Wada, wanda ya zo nan Amurka wani ɗan kwas, ya ziyarci ofishinmu da ke birnin Washington DC, inda muka yi hira da shi kan batutuwa da dama da suka shafi hukumar ta kwastam. A ya karashin wannan hirar, na tambaye shi inda aka kwana kan batun zamanantar da tsarin aikin hukumar don jaddada gaskiya da inganci, sai ya ce.
So a bisa wannan dalili ne yasa na farko da kwai abubuwa da yawa da an fara yi, yanzu ɗaurawa za a kai. Misali, yanzu scanner, muna kiran scanning non-intrusive inspection. Idan kaya za su shigo, muna da su da sun mutu, scanner tsinan sun daina aiki, amma yanzu mun kawo, an saka a Tin Can, an saka a Apapa, an saka a Port Harcourt. So wannan kaga is part of wannan automation din. Da kwai issue na geospatial unit. Geospatial unit ɗin nan shi ana son a kawo wannan, an kawo unit din, amma ana so a haɓaka abubuwan da za a yi domin a samu abin da ake amfani satellite images wajen lura da abubuwan da suke faruwa a bodojinmu gaba ɗaya. Wannan kenan. Da kwai issue na in ka zo a maganar technology, zaka ga yanzu mun samu sabuwar doka. In ba ka manta ba, dokar da muke amfani da ita shekarar ta kusan 60 da wani abu. Sai kwanan nan kafin wancan shugaban kasa ya aka yi sanin mana sabon doka. A wannan dokar an ba mu dama domin amfani da wannan technology. An kawo wannan sababbin innovations a cikin wannan sabuwar dokar tamu. Yanzu sunanta Nigeria Custom Service Act 2023. Da sunanta Custom and Excise Management Act 2004, amma tun na 1958 da shi muke amfani.
To, yanzu misali idan aka zo da kaya daga ƙasar waje, misali aka tantance a ko Legas ko wani waje haka, aka shigo da shi abin da kuke kira ko dry port, tashar kan tudu ko wani abu haka. Yawa, kukan kuma biyo kayan ku bincika ko an ta wajen shigowa an ɗayin wata dabara kan hanya, ko dai in har aka baro Legas aka zo Kaduna shikenan an yi komai?
Da kwai abu biyu, sau da kakka cakuɗa abubuwan. Da kwai abin da ake kira fast track, da kwai kuma magana dry port. Shi fast track, idan ka kawo kaya ba za a yi inspecting a cikin port ba, kawai za a kai shi terminal ɗinka, ana kiransa bonded terminal. Ita wannan bonded terminal is under bond. Za ka biya wani kuɗi in case wata rana baka biya harajin ka ba. So sai a bi owners premises a inda kake.
Sai a tura PCA, ana kiransu post clearance audit. A nan wurin za a examination, a komai a duba. Kaga an rage cunkoso a cikin tashoshin jirgin ruwan na farko kenan. Da kwai kuma shi kuma dry ports. Shi kuma dry port, kaga shi wannan kayan zaka kawo su ne on transire, za a escorting kayan a kawo. Shi kuma dry port dama tun daga lokacin da ka saka kaya ka ce zaka kawo, destination din kayan kamata ya zama a dry port. So in sun zo seaport, ko buɗe shi ba za a yi ba, directly zai taho, bill of lading zai nuna cewa Kaduna Inland Dry Port ko kuma Kano Inland Dry Port. So shine bambancin dry port da fast track. So amma akan samu gurbatattun mutane suna amfani da wani zubin wannan bonded terminal din. Ban ce dry port din ba, amma bonded terminal sukan yi amfani da shi domin shigo da channeling din haramtaccen kaya. Misali, mutum sai ya ce ai kaza da kaza da kaza na so, amma in ka je ka duba sai ga B, misali ya ce A so, sai ka ga B a cikin wannan kayan. To ana samun wannan abu. So a irin wannan an samu, za a iya ƙwace license ɗinka, a rufe wannan bonded terminal, a sealing ɗin shi. So ana samun wannan.
Wato kenan kayan da aka zo da shi daga ƙasar waje, misali, da ba a duba ba a Lagos, hukumar ku takan duba misali a Kaduna in dry port din Ko bonded terminal.
Ko bonded terminal. Akwai bonded terminal a Kaduna ai. So shi wannan bonded terminal is under bond. So dama in kayi amfanin bond din shine dama da kwai kuɗaɗe za ka karɓa aje a banki as guarantee. Idan kai mistake, misali ka haraji ko ka cuci gwamnati, sai gwamnati sai ta retrieving kuɗinta. Shine dalilin wannan bond din. So amma ana samun gurɓatattun mutane, me kon sai amfani da daman domin haɓaka kasuwanci, kaya su ringa fita suna shiga daga port, sai su amfani wannan dama. Da kwai kuma wani abu da ma ban gaya ma ba, kwanan nan controller general ya naɗa sabon kwamiti domin a yi decongesting port. Muna da kwantenoni da wa'insu sun fi shekara 7, 8, 10 a wannan port.
Inda muka yi kusan shiga kenan, ci gaba kamar na baya.
So an yi nada wannan kwamiti din, ana son a yi decongesting wannan port space din. So kuma kwanan nan insha Allah za a yi overtime cargoes duka za a yi deleting. Sabon doka mu ta ba da dama sai an yi kai kotu, an yi condemning kayan nan. An yi condemning kayan nan, sannan kuma za a zo a fitar da su a jarida ta jarida taka, sannan a yi shi a gidan TV, sannan kuma a saka a website wannan kafin sannan sai a zo a auctioning din wayannan kaya.
Wato kenan sai an tabbatar ba wanda ya fito ice kaya kaza kafin a yi gwanjan shi.
In mutum ya fito, za a saka shi je biya wannan demurrage da ake bin shi. In ya biya wannan kuɗi, sannan sai ya zo ya biya haraji kuma da ake biya ɗauki kayan shi.
Alhaji Abdullahi Aliyu Mai Wada kenan, babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwastam ta Najeriya, ke bayanin wato shirye-shiryen inganta wannan hukuma a lokacin da ya kama da ziyara a birnin Washington DC. Wannan shirin dai na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC kamar yadda aka sani akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe ake so ana iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Shirin Duniyar Amurka na wannan mako zai ɗora ne kan bitar da muke yi kan muhimman batutuwan da suka faru a shekarar dan ta 2023 mai karewa. A makon jiya mun tsaya ne a watan Mayu. Hakan na nufin za mu tashi a watan Yuni. Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Sunana Mahmud Lalo. Madalla. To a watan Yunin wannan shekara mai karewa ne aka fara tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump da laifin riƙe wasu takardun sirrin ƙasa masu mahimmanci waɗanda ake zargin ya ɗiba a lokacin da zai bar fadar White House bayan faɗuwa zaɓe. Tuhume-tuhume 37 da aka yi masa na zargin Trump da yin sakaci da waɗannan mahimman takardu waɗanda ya ajiye su a gidansa na Mar-a-Lago da ke jihar Florida. Trump, wanda yake neman tsayawa takarar shugaban ƙasa a baɗi, ya ce ba shi da laifi kan tuhume-tuhumen da ake masa.
This is called election interference in yet another attempt to rig and steal a presidential election.
Ya ce wannan shine ake kira katsalandan a harkar zaɓe, kuma wannan wani yunkuri ne na yin magudin zaɓe da aka so a sake da bita da kullun siyasa.
More importantly, it's a
Kai ka ce tamkar muna ƙasa ce da ke ƙarƙashin mulkin kwaminisanci.
straight out of a fascist or communist nation.
Masu shigar da ƙarari sun ce Trump ya ɗauki takaddun da yawansu ya kai kusan 300 ya fita da su daga fadar ta White House bayan da ya faɗi zaɓe. Daga cikin takaddun akwai waɗanda aka ajiye su a wani ɗakin taro da jama'a ke shiga, sai kuma a wani banɗaki da kuma ɗakin kwanan Trump. Shi ma dai shugaba Biden an samu makamantan waɗannan takardun sirri a gidansa da ofishinsa, amma kuma rahotanni sun ce fadar White House ba ta yi wata wata ba ta ba da haɗin kai a binciken da aka kaddamar. Shi dai Trump an zargi shi da yunkurin ɓoye takardun da ƙoƙarin ƙin ba da haɗin kai ga jami'an tsaron da ke binciken lamarin. A dai cikin watan na Yuni ne har ila yau wasu mutane biyar suka mutu a wani jirgi mai nutso a teku yayin da suke kan hanyar su ta kaiwa ga burbushin jirgin na Titanic wanda ya hatsari sama da shekaru 100 da suka gabata. Bayan da kwashe kwanaki ana bincike kan lamarin, hukumomin Amurka sun sanar da cewa jirgin ya tarwatse ne ya kuma kashe baki ɗan mutanen da ke cikinsa. To a watan Yuli ne kuma a karan farko tun bayan shekarar 1980 ƙungiyar jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Hollywood ta tsunduma yajin aiki bayan da aka gaza cimma matsaya tsakanin jaruman da kamfanonin shirya fina-finai da masu manhajojin da ake biya a kalli fim. Wannan mataki ya dakatar da harkokin shirya fina-finai a sassan masana'antar ta Hollywood da dama. To idan yanzu kuka riski wannan shiri, muna bitar muhimman batutuwan da suka faru ne a Amurka a wannan shekara ta 2023 mai karewa. To a watan Agustan wannan shekara ne kuma wata kotu a ƙaramar hukumar Fulton da ke jihar Georgia ta tuhumi tsohon shugaban Amurka Donald Trump da wasu mukarrabansa 18 kan laifin yunkurin sauya faɗuwar da ya yi a zaɓen 2020. Yanzu Trump na fuskantar tuhume-tuhume 91 a shari'o'i huɗu a yankunan Amurka huɗu, biyu a kotunan tarayya, biyu a matakan jiha. A kuma ranar 24 ga watan Agusta, Trump ɗin ya mika kansa ga gidan yarin Fulton inda aka ɗauki bayanansa aka kuma ba da belinsa daga baya.
They've launched one hoax and witch hunt after another to try and stop our movement and thwart the will of the American people.
Trump a wancan lokacin kenan yake cewa suna ta bullo mana ta hanyoyi daban-daban duk a yunkurin ganin sun hana mu cimma burinmu da kuma hana al'ummar Amurka ta bayyana zaɓinta.
Every time you have not even believable. Witch hunt, witch hunt, scam, hoax.
Wannan shi ake kira yin katsalandan a harkar zaɓe, kuma sun zaƙe.
It's called election interference, and they're doing the best they can with it.
To a ranar 23 ga watan Agusta ne kuma 'yan takarar da ke neman tikitin tsayawa jam'iyyar Republican takarar shugaban ƙasa su takwas suka yi muhawararsu ta farko a Milwaukee da ke jihar Wisconsin. A kuma ranar 12 ga watan Satumba kakakin Majalisar Wakilan Amurka a wancan lokacin, wato Kevin McCarthy, ya sanar da shirin kaddamar da binciken shirin tsige shugaba Joe Biden kan zargin amfana da ya yi da wasu harkokin kasuwancin ɗansa a ƙasashen waje. A ranar 22 ga watan na Satumba aka tuhumi Sanata Bob Menendez na jam'iyyar Democrat da ke wakiltar jihar New Jersey kan aikata laifuka masu nasaba da cin hanci da rashawa, lamarin da ya sa har ya rasa kujerarsa.
I was just deeply disappointed.
Shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer kenan a lokacin ganiyar takaddama yake cewa, "Na ji takaici na kuma damu matuƙa da na karanta laifukan da aka tuhumi Menendez a kai." To kwanaki kaɗan kuma bayan badakalan Menendez ne a watan na Satumba, Sanata Dianne Feinstein, mace ta farko da ta fi daɗewa a Majalisar Dattawan Amurka, ta rasu. Feinstein ta wakilci jihar California ne a majalisar ta dattawa.
She was always tough, prepared, rigorous, compassionate.
Shugaba Joe Biden kenan a lokacin mika saƙon ta'aziyarsa yake cewa Sanata Feinstein mata ce jajirtacciya, kuma ko da yaushe burinta shine ta yi wa al'ummar jihar California aiki.
She always served the people of California and our nation for the right reasons, to make life better for everyday people and ensure America stood for freedom, transparency, and justice.
A farkon watan Oktoba ne kuma aka sauke shugaban Majalisar Wakilan Amurka Kevin McCarthy daga mukaminsa kan abin da 'yan Republican suka kira haɗa kai da ya yi da fadar shugaban Amurka da kuma gazawa da ya yi wajen share musu hawaye kan bukatunsu.
The office of Speaker of the House of the United States House of Representatives
Steve Womack kenan da ya jagoranci kada kuri'ar tsige McCarthy yake cewa yanzu kujerar kakakin Majalisar Wakilan Amurka babu kowa a kai.
is hereby declared vacant.
Idan dai za a tuna, a makon da ya gabata mun bayyana muku cewa a watan Janairu aka zaɓi McCarthy a matsayin kakakin majalisar ta wakilai bayan da aka yi ta kai ruwa rana. A halin yanzu dai Mike Johnson aka zaɓa a matsayin wanda ya maye gurbin McCarthy. To a watan Nuwamba ne kuma uwar gidan tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter, wato Rosalynn Carter, ta rasu, shekarunta 96. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauka kenan a shirin Duniyar Amurka na wannan makon, inda muka kawo muku bitar wasu daga cikin mahimman batutuwan da suka faru a shekarar nan a Amurka. Wannan kuma shine kashi na ƙarshe. Yanzu a madadin Julie Leathers Gresham da ta taimaka wajen haɗa shirin, Ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a sabuwar shekara idan Allah ya kai mu.
To a gaida Abban Nabil, yanzu ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da masu sauraron mu kan turo ta imel.
Sakonmu na farko saƙon haɗin gwiwa ne daga Babandi Mamman Bande tare da Ali Sarkin Yaƙin Nima da Ahmadu Mamman Bande tare da Tasi'u Anguwar Tudu. Suka ce fatan alkhairi ga ma'aikatan VOA Hausa. Rufe kasuwanni 11 saboda matsalar tsaro da gwamnatin jihar Zamfara ta yi. Hakan ya yi daidai, muna fatan hakan ya zama silar kawo zaman lafiya. Sannan ya kamata gwamnati ta sama wa al'ummar jihar abin da zai maye musu gurbin hana su yin kasuwanci. Sai saƙon Abubakar Kawu Girgir ya ce janye takunkumi da ƙasar Benin ta yi wa Jamhuriyar Nijar bayan sanya mata takunkumi musamman a ɓangaren tashoshin ruwa, hakan ya yi daidai kuma abin ayaba ne ganin irin halin da al'ummar Nijar ke ciki da kuma suke fuskanta sakamakon takunkumin da aka kakaba musu. Sakon Malam Usain Dangwata Karasuwa da Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal da Ado Salati 10 ga Annabin Rijau suka ce gaskiya muna lale maraba da wannan matakin da wasu 'yan majalisar Najeriya suka gabatar a majalisa na fara amfani da kuɗaɗen ƙasar China a ƙasar mu Najeriya. Ganin yadda kuɗaɗen ƙasar Amurka wani lokaci ake neman su ruwa a jallo kuma farashinsu a kullum hauhawa yake yi. Da fatan Allah ya sa wannan lamari ya ɗore ko wasu 'yan uwanmu 'yan kasuwa za su samu sauƙi a harkokinsu na yau da kullum. Saƙonmu na ƙarshe ya fito daga Ango Malamin Makaranta Yawuri da Malam Umaru Kamba Yawuri, suka ce muna kira ga 'yan kasuwa a Najeriya da su tausaya wa talakawa su sauke farashin kayan masarufi, saboda kowa ya tausaya wani to Allah ma zai tausaya masa. To mun gode masu sauraron mu, ku ci gaba da aiko mana da saƙonninku.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman fa a taƙaice.
To Ibrahim, a taƙaice, kamfanin Toymaker mai aikewa da kayayyakin zuwa ƙasashen waje ta teku da jiragen dakon kaya na Tonka da ke jigilan kayan Walmart da ma wasu kamfanonin sayar da kaya ya fara ɗaukar sabuwar hanya daga mashigin teku na Suez Canal biyo bayan hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Masu aikewa da kaya kamar IKEA, Home Depot, Amazon da sauran masu sayar da kaya a faɗin duniya sun fara ɗaukar wannan mataki tun lokacin da kasuwancinsu ya fara fuskantar koma baya wurin aikewa da kaya tun lokacin da cutar COVID-19 ta bijiro, wadda ta jefa harkan aikewa da kaya cikin babbar matsala, in ji majiyoyin masana'antar aikin kayan. Kamfanin Basic Fan da ke zaune a Florida ya saba aikewa da kaya ta 'yar tsana da yake ɗaukowa daga China zuwa Turai ta mashigin tekun nan na Suez Canal. Mafi yawan wato mafi hanya mafi sauri kenan wurin aikewa da kaya, in ji shugaban kamfanin Jar Freeman wanda ke zaune a wato Hong Kong kenan a tattaunawa da aka yi da shi ta wayar tarho. Kashi ɗaya cikin uku na jiragen dakon kayan kasuwanci suna amfani ne da wannan hanya, kana sun yanzu sun sauya hanya zuwa kudancin Afirka, wanda zai dora karin bashi na dala miliyan 1 na kuɗin mai akan kowace jigila da za a yi daga Asiya zuwa arewacin Turai. Hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka na Houthi na ƙasar Yaman a tekun Bahar Maliya domin nuna goyon baya ga ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa da ke yaki da Isra'ila a Gaza sun sauya baki ɗayan tsarin aikewa da kaya a faɗin duniya.
To masu sauraro, da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai kuma a dakaci shirinmu na yau da gobe. Sannan idan Allah ya kai mu da dare, wato 9:30 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana, za a je mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri wanda ya taya ni gabatar da shirin da producer mu Julie Lewis Gresham da kuma injiniyan mu na yanzu, ni Ibrahim Ka-Almasih Garba ke muku fata alheri. Wassalam.